Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'da. To, kamar inda aka sani, wannan kaset na godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya mana kyauta, Allah ya mana baiwa, ya girmama mu da ya ɗauko jagoran halittarsa kaf ya ba mu, shine annabin rahama, Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi. Muka zama mu ne al'ummarsa, shine annabinmu. Shi sa muke godiya ga Allah kullum sai na faɗa. Baka isa ka sauke haƙƙin annabi a kanka ba. A in Allah ya ma kyauta da ma'aiki to gode masa, wala in shakartum la azidannakum. Allah ce idan na baku kuka gode mun sai in ƙara muku. Amma wala in shakartum la azidannakum ɗin nan ita muke ta yi kullum kullum, ita muke godiya ga Allah. Allah ce da annabi wa amma bi ni'mat rabbika fadis. Ba laifi ya annabi Muhammadu ka zantar da ni'imar da Allahu ya maka. Allah ya maka ni'ima, ya kai ka inda ba a zuwa, ka je inda ba a zuwa, ka ga abin da ba a ganinsa, sallallahu ta'ala alaika wasallam. To kaga wannan shi sa muke wa Allah godiya da muka samu muka yi kaset na awa 500 don godiya ga Allah, alhamdulillah. To yanzu mun gangaro muna kan Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafatu. Abubakar Siddiqu ya ɗauki wannan al'ada tun da Rahibu Bahirai fassara masa mafarkin nan. Abubakar ice Asma, Asma'u ta ce da ice yaki, ɗauko buzu, ta ɗauko shimfiɗa nan ta shimfiɗa, ɗauko tabarma, ta ɗauko shimfiɗa nan ta shimfiɗa. Suna baya a zaune yana wannan al'adar tasa, waye annabin nan da Allah zai aiko a bishi? Shi kan annabin ya zo masa imaninsa ma ya rigaya. Kaji fa? Ai kaga ku dole a girma Abubakar Siddiqu radiyallahu ta'ala anhu. To wannan ta sa ƴan uwa kullum abin da muke cewa da bayin Allah, a riƙe annabi Muhammadu, a so annabi Muhammadu. Da Allah ya ce wa waqiruhu wa azimuhu, ku ji nauyin wannan annabin kai, Allah ya ce ku girmama mun shi. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
To waɗanda suka girmama shi su ne ‘yan fada Allah. Wanda bai girmama manzo Allah ba, ba ɗan fada ba ne. An gane Abubakar Siddiqu yana ɗaya daga cikin wanda ba a yi gwagwarmaya da shi bai karɓi la ilaha illallah. To yanzu ya zauna yana jira ma mai ita zo. An yi hira tsakanin annabi alaihi salatu wasalam da tsakanin matarsa a sai da Khadijal Kubra binta Huwailad. Yake ce mata ya kike gani? An ɗan yi waiwaye kaɗan. Ta ce masa to ai kai kallo ice to akwai Abubakar shine Abdul Ka'abata a lokacin. Sai annabi ya ji ya karɓa addini ake sa masa Abdullahi. Yake cewa baya shan giya sadda kowa yake sha, baya caca sadda kowa yake caca, baya ƙwace sadda kowa ina ƙwace, baya bautar gunki sadda kowa yake bautar gunki. Ai kaga ya samu nasara. To wannan ta sa annabi ya tunanin ba ije gunsa ko zai taimaka a kafa la ilaha illallah. Kuma duk ɗan kasuwar da ike maka kaf in bar da mutum ɗaya ba wanda yake gabansa, ka san waye? Shine Umayyatu ɗan Halfin, shine babban ɗan kasuwa a tajirin Makka kenan. Amma dukiyar ta banza ya tara ta dan ya yaƙi la ilaha illallah. Kaga ta zama ta banza. Abubakar Siddiqu yana zaune ƙofar gida ina sauraron waye annabin nan, sai ga annabin rahama annabi Muhammad ya hango fuskar annabi ta cika da haiba, shine kwarjini ga jamala, an gane tana ƙyalli tana sheƙi. Kan annabi ƙaraso gunsa sai miƙe tsaye don girmama manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina zuwa annabi sai ya tsaya gunsa, suka gaisa, ice da manzon Allah marhaban bika, marhaban bika, marhaban bika, sannu sannu da zuwa, sannu da zuwa. Annabi ce gunka na zo. Ice to, sai ya matsa ya zauna, i zauna. Dama kan annabi ƙaraso yana cewa da Asma, kai kin ga wannan da ito ya fi kowa arziki a Maka, ya fi kowa kirki a Maka, ya fi kowa gaskiya a Maka, ya fi kowa amana a Maka, ya fi kowa cika alkawari a Maka. Duk ɗan da ya tashi kwana a Maka bai kai wannan ba.
Abubakar Siddiqu ike gaya yarsa Asma'u kan annabin ya ƙaraso. Ai ka ga yaya annabin da ya to sai ce kin gada wannan za a aiko annabin nan ba wahala, kowa zai bi shi. To kan aiko shi an ce mai amana ne, mai gaskiya ne, mai alƙawari ne, amintacce ne, ya san haƙƙin makotaka, ya san haƙƙin ɗan adam. Duk mutanen Makka sun yarda da wannan. Yana zuwa Abubakar ice ya zauna, ya matsa mai rabi, Abubakar yana kai rabi, manzo Allah yana kai. Sai ya ce Abubakar baka ji abin da ake ba? Ice kamar yaya? Sai ce kullum ina zuwa mu gaisa, kullum kana zuwa mu gaisa. Ka ji bayan da karatun yake. Sai ce to me za ka faɗa dangane da ni a wannan ruwa kenan? Abubakar ice Allah kai mai gaskiya ne, baka taɓa ƙarya ba, kai mai amana ne, baka taɓa cin amana ba, kai mai cika alƙawari ne, baka taɓa saɓawa ba, ka san haƙƙin mutane, ka san haƙƙin maƙotaka. Sai ce gaskiya ne. To Allah ya aiko ni da ni annabi ne, yanzu na zama mursali, in ji manzo Allah. Abubakar Siddiq sai ya miƙe ice wa rabbul ka'aba, na rantse da ubangijin ka'aba, shine ƙarshen rantsuwar mutanen Makka. Wannan zaman da nake naka ne, so nake in ga waye annabin nan kan aiko ka a rahibu bahira ya fassara mun zuwanka. Ice to haka ice haka muka yi da shi, kuma ina ganin ka arena nace ina ma kai ne, to kai ne. Annabi sai ma haka da hannu, sai ya dora hannunsa akan annabi. Me za a ce? Ice ka ce ashhadu, ya ce ashhadu Allah ilaha, Allah ilaha illallahu illallahu wahadahu wahadahu la sharika lahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Abubakar da ya faɗa sai ji tun da yake a duniya bai taɓa jin wani abu ya ratsa shi a rai ba kamar Allahu. Tun da yake a duniya bai taɓa ƙaunar wani a duniya ba kamar Annabi Muhammadu. Miloniya ne. Ai da annabi ya faɗa kawai sai ga Abubakar yana kuka, nan hawaye nan hawaye, ya ji kama gemu jagab. Sai ce ah ya ibn Abu Quhafatu, me yake sa kuka? Ce wallahi tausayin ka nake ji, ina son ka, ina ƙaunar ka, na yadda da magana ka, na yadda da Allahnka. Abubakar Sadiku kenan. Sai da annabi kama kafaɗa sanan ina cewa ya haƙuri, isbir isbir isbir, ya haƙuri ya haƙuri. Ai Abubakar rahama ta zo, albarka ta zo, daraja ta zo. Ice ni kuma na karɓe ta a hannunka. Sai ce to ya nabillahi, ice maka ga yadda take sama da ƙasa kowa kafiri ne, ka ji ba? In ji magana Abubakar Siddiqu. To shi ya samu kansa, shi yanzu ya zama musulmi. Sai ce kana ganin kuɗi za su yi aiki? Annabi ce za su yi aiki. Sai ce to ina zuwa. Ya shiga gida ya ɗauko buhu ya cika shi da dinariya fam. Ya ce ba koya ma zan baya annabin Allah. Wasu mutanen suna cikin talauci, wanda zai yarda da kai yarda da Allah, a ɗauki abincin shekara 2 a bashi. Ka ji ba? Ai ba kar ka talauci suke ba su, ai ta arzikin ake. Wani a bashi na shekara 3, wannan shekara 4, ya danganci ka kalli kimar talaucin mutum. Ka ji fa Abubakar Siddiqu. Annabi ikan laka wasu ya ga to wannan za a tafi da shi. To ya samu annabi mai kyauta ne, to kuma shi ma annabi ya ga mai kyauta ne. Sai ce gaskiya ne Abubakar. Sai ce to ga wannan kuɗin. Sai ce sunanka Abdul Ka'abati. Annabi ya ce to Ka'aba baiwa Allah ce, kai ma bawan Allah ne, ka canza suna. Sai ce ya nabi Allah wani suna ka fi so? Ka ji fa saboda ladabi, ya nabi Allah wani suna ka fi so? Sai annabi ya ce masa ko za ka yi shawara a gida? Ce ya Rasul ga ka? Ya ce ya Rasul ka fi baba ba, inda na ɗauke ka yanzu ka hau babana. Bai fa daɗe ran da ya shiga musuluncin fa iya da manzan Allah babansa. Ice ka fi babata ba, suna nan da rai, ka fi ‘ya'yana da matana da kaina da dukiyata na sallama maka. Ka ji dan Allah abin da Abubakar Siddiqu yau annabi Muhammad. Yau ta kawo suna gaya man bakan magana. Shi sa mu dan mun yi magana kai mana wata magana ba ma mu tarkace. Allah gafarta malam, Allah ma an gaya man magana.
Kafirai mai suka ce qala asatirul awwalina, da ana karanta Qur'ani suka ce wannan tatsuniyar dace. To shi yasa dan mutum ya zo magana ka ce da shi ko tatsuniya ko ƙarya ike yi, kaga Allah ma haka aka gaya masa. Kuma duk wanda zaka ji kana faɗar darajar Annabi Muhammadu bai nutsu ba, to zuciyarsa ɗaya da Abdullahi ɗan Salula, munafiki ne, munafiki ne. Ah, annabi ana faɗarsa baka ji kana tsuma ba, ina ƙara ma ƙauna da so. Haba malam, ai irin zuciya a zahirinka musulmi, a baɗininka kafiri. Shi ma Abdullahi ɗan Salama haka yake ai. Abdullahi ibn Ubay ibn Saluli a zahirinsa musulmi sak, a zuciyar kafiri ne. Zuciyar ta ki karɓar manzon Allah. Duk wanda kaga yare na annabi, na rantse ma da zatin Allah, munafiki ne shi. Ba raba ɗaya biyu. An gane? Abubakar Sadiku yake gaya manzo Allah annabi, annabi ya ji daɗi, ya ji daɗi, sai ya ce to sunan da na fi so Abdullahi. Ka ci fa sunan da manzan Allah ya fi so a duk sunayensa Abdullahi. Sai ce ya ma'aikin Allah a samu Abdullahi. Ce to yanzu sunanka Abdullahi. Za a yi wani abu? Ce ba abin da za ka yi, sunanka Abdullahi. Abdullahi ce ya Rasulallah, ya zama musulmi. Sai ce na baka dama tsakanin abokanka da yaranka da matanka da iyayenka da jikokinka, an gane, da maƙotanka, duk wanda ka samu dama kai kiransa zuwa la ilaha illallah. Duk mutum ɗaya in yi musulunta ka yanta kanka daga wuta Allah. Abubakar Siddiqu ice to ya nabi Allah, na gode, na gode, za a yi duk ƙoƙarin da aka san za a yi, za a yi ya Rasulullahi. Ni gashi ina wuta, ka mai da ni cikin aljanna. Ina jahili yanzu gashi ka ban ilimin daban da shi. Ban san kaina ba, yanzu ka nuna na san kaina. To ka ji fa ya nabi Allah, ina kafiri ka mai da ni musulmi. To kowa a wannan lokacin haka yake. Kaga a nan Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafatu sai ce da manzo Allah mu je in kai ma kuɗin gida. Ce a'a, ka baya ka kai. Ce Rasulullahi a baka ɗau aiki, in ka ɗau kayan ashe ba mu yarda da kai ba.
Gaskiya ne. Kai.
Dan na ba da wannan kuma in ɗora ma kaya, kuɗi ne ba a gaba ta mala. Amma ya ce da annabi idan na bari ka ɗau kuɗin ka tafi da shi, ai ban yarda da kai ba. A gabana ka ɗau wani abu, ai in dai muna nan ka taɓa wani abu da ni kai aiki ka daina.
La ilaha illallah. Kai.
A nan ya saba kayan ana ya haɗu da ka mu kai ma ice a ni ma ladan nake so. Abubakar ikalle shi kawai, annabi ikalle Abubakar Siddiqu da shekara 3 manzan Allah ya girme shi, shekararsa 37. To sadda aka aiko annabi yana ɗan shekara 43, shi kuma yana shekara 40. To kaga annabi ya ba shekara 3 a rayuwa a shari'a.
To a shari'a.
A shari'a shekara 3 ya bai Abubakar Siddiqu. Ina shekara 40 annabi mursali, shi kuma Abubakar yana ɗan shekara 40. To kaji ya to sai da ya zo ƙofar gida sai ya ajiye annabi ha kuɗin. Sai ce Abubakar ce ba yaro a gidan? Wata kuyanga ce akwai, ce zo shigan man da shi. Bai yarda ma annabi daga nan ya kai kuɗin cikin gida ba. Dan Allah wa'annan ba masoya ba ne na haƙiƙa.
Sosai.
Kaga masoya ne na haƙiƙa. Abubakar Siddiqu tunda na fara magana a kansa, an gane, bayan an dawo gida magana ta infisha'i, musulunci ya kan kama a Maka, an gane, sai Utubatu ɗan Rabi'a da Umayyatu ɗan Halfin, an gane, da Abajahal ibn Sham sun gangaro, sai ga Sa'adu ibn Abi Waqas.
Na'am.
Mu ɗau mu'jiza ɗaya.
Na'am.
Yana gangarowa sai ga su Abajahal, sai yake cewa, sai Sa'adu ibn Abi Waqas yake cewa da su Abajahal, ku wannan annabin wallahi abu ƙarfin ku. Suka ce kai mana shiru, kuna ziga shi, ba ga inda addinin zashi. Sai ce sai kun je kun gama tattaunawar ku, sai zo ya gaya mana duk kun ce kaza, kamar a gabansa kuke yi. Sai Abajahal ce to ya san gaibu kenan, kamar dai mutanen yanzu. Sai ce in akwai abin da ya fi gaibu wannan annabin ya santa, duk abin da za ku yi a gabansa kuke yi. Sai ce au ya san gaibu? Ya ce ya sani, duk abin da kai masa ya faɗa. Sai ce shi kenan ku ƙyale, je ka. Sai shi Abajal sai ce ka kan mu je gida ma, mu tafi gun annabin mu kure shi, mu ƙaryata Sa'adu ibn Abi Waqas ya ce wannan annabin ya san gaibu, abin da yake a ɓoye ya faɗe shi ko ce mu je gidansa. Sai ce Umar ya ta ɗan Halfin, a wata ruwa Utubatu ɗan Rabi'a, su bi an gane. Sai ce tsinto min ƙwallon dabino guda bakwai. Ya sunkuya Utubatu ɗan Rabi'a ya tsinto ƙwallon dabino guda bakwai. Sai Abajal ce ka su ya gaya mana da me muka zo. Sai sa a jihu ya ka dogo riga sa ya ka jubba ta gashi ya dora a kai, ya ce mu je ya gaya mana da abin da mu zo. Ba da yanci ya san gaibu, ya gaya mana me muka zo da shi. Suka tunkari gidan annabi, zai shiga gida sai Abajal ya dan Abdallah, ya dan Abdallah, ya dan Abdallah. Annabi sai ya tsaya, sai ya ce na'am ibnu Abu Quhafa, ai ibn Hisham, Abajal ibn Hisham, an gane. Sai ce ni kake kira? Ce kai nake kira, wunka muka zo. Sai ga Sayyidi Ali ya fito gidan annabi, suna tsayawa, la ilaha illallah, annabi Muhammadu, annabin rahama. Sai ce Ali ba na hannunka. Suka gaisa da alhannu da hannu. Sai ce da Ali tsaya a nan, ka tsaya ka ji wani karatu mala. Sai Ali koma guda ya tsaya. Da ya tsaya guda sai Abaja Ali ce wajen ka muka zo. Sai Utubatu ɗan Rabi'a, ka san wawa ne, sai ce da Abaja Ali zo ka ji, kan kai wannan tambayar ni ma ba in wata, kaga in na kure shi ma ba sai kai taka ba, in ko ban kure shi ba shi ice. Sai Abaja Ali ce ka gane me zaka ce masa? Na san ka wata tambaya taka ba ta da kan gado, kai ya kure mu da wuri. Ce a'a ba zai kure mu, ai wannan kace in ne masa ma an gama. Sai ce gaya mun me zaka ce masa. Ice sa zan ce in dai Allah gaskiya ne, in dai kai annabi gaskiya ne, ka ce sama ta rikito gaba ɗaya akan mu. Sai Abaja ya ce ayo ka ne, in ta rikito ya zaka ce sai mu sunkuya haka. Eh, ka taɓa ji an sunkuya sama? Sama in ta faɗo, la ilaha illallah, baƙin ƙarfe ala gafarta malam, kaurin ginin shekara 500 in ya faɗo ya zaka yi da shi? Duk duniya akwai abin da zai miƙe tsaye tsakanin dutse da bishiya, wallahi sai ta markaɗe. Sai ce wa nan zaka tambaye shi, za na gaya ma kai wawa ne baka iya tambaya ba. Wannan da muka zo da ita din ita za mu masa. Sai ce ya dan Abdallah, manzo Allah yana tsaye. Sai ce ya aka yi, ka yi kira na, ka sake kira na. Sai ce eh, Sa'ad bin Abi Waqas ya ce in mun zo gunka kana gane wai da duk abin da muka zo ka sani. Yace gaskiya ne, yayi gaskiya, Allah ina sanar da ni abin da kuke ciki. Sai ya ce da annabi to kalle ni. Annabi ce tun da ka zo na kalle ka, ai na gama ganin ka ciki da banka. Sai ya ce to me na zo da shi? Sai annabi ce ba komai. Me a jikina? Annabi ce ba komai a jikinka. Sai ce kai ina ma da mutane tun da muke annabta ba taɓa kuskure ba taka sai yau. Ka ce ba komai, ce ba komai a jikinka. Abaja ne haka kamar Allah ya ce da mutane ku fito. Kankace mai can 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 jama'a ta cika fam a wajen. Sai Abaja ce ya ku jama'a, dan wajen Abdullahi kan Hashimawa ya ce shi annabi ne, in an zo wajensa yana iya faɗar abin da aka zo da shi, to ku tsaya ku ji daga bakinsa daga bakina. Me a jikina? Annabi ce ba komai a jikinsa, tsura kake, baka san abin da ya zo da shi ba. Annabi ce a to na sani abin da ka zo da shi a gida, ka ce da Utubatu ɗan Rabi'atu ya tsinto ma ƙwallon dabino guda bakwai, in ka zo in gaya ma da abin da ka zo, to don in nuna ma ni annabin Allah ne. Da ka zo nan sai na ɗeba ƙwallon dabinon a jikinka, nan jikinka ba komai, sai na bai Aliyu ɗan Abu Ɗalib. Wannan gaisa da muka yi ƙwallayen na bashi, Aliyu ka ƙwallayen nan, la ilaha illallah. Sai dai Ali sai ce ga su. Sai annabi karɓa ce ba wannan ne ƙwallon masa. Abu Jahal ce ba su ba ne. Sai annabi ce to ku tsaya, idan ya fito da ƙwallo ɗaya daga jikinsa ya ce ni ba annabin Allah ba ne, fito mana da shi. A'a, Abaja ya haka ya haka iji ba ƙwallaye. Utubatu ice ka san shi ai, in dai baka ji su ba shine ya ɗebe masu, shine ya ɗebe su, in dai baka ji shi ba. Ice a'a, to ai bai zo kusa da ni ba. Ce to ba ka san shi ba, baka ji ya ce ba komai jikinka ba, to ai sannan ya ɗebe su. La ilaha illallah. Allah ka sa muna da rabo a tare da annabi Muhammadu. Kaga wannan farashin rabo ne fa, inda da rabo ya za a yi ba za a karɓa ba. Sai annabi ce Aba Jahal, ni ne rabon ku cikin annaba, ko ne rabona cikin alma. In kun bar ni fa kun bata, in kun bar ni kun hallaka. Sai Aba Jahal, mu ba abin da ya halakar da mu, dan ban bi ka ba kawai sai mu hallaka, ka gani? To wallahi irin mutanen yanzu ne wasu daga ciki.
Su kalli annabi da girman nan da Allahu iba, sai ga suna ganin ma kamar bai kai haka ba. To su wa'annan ba haka ne janyo musu ba? Sai ce ka ce Allah yana da iko akan komai, ice ƙwarai kuwa, na gaya muku lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da ke cikin sama da ƙasa duk na Allah ne. Sai ce to haka ne. Ka ce kuma inna Allah ala kulli shay'in qadir, ice gaskiya ne, komai na Allah ne, Allah yana da iko a kansa. Sai Abu Jahl ce to in haka ne wa'annan ƙwallayen, in dai Allah yana da iko a kansu, a shuka mana su daga yau zuwa rana ita yau su fito su zama dabinan ha ɗauka a ci. Sai annabi ce to Allah ya kai mu, Allah ya ba da nasara. Aba Jahal, annabi alaihi salatu wassalam ga yanda suka yi, zai tafi sai ga Jibril ya zo. Allah ce kira shi, kira shi dawo. Allah ce da rana ita yau da yanzu a gunsa duk ɗaya ne. Allah ce ka shuka dabinan yanzu ya fito yanzu a ci shi yanzu. Allah ce ma zai magani yanzu. Dan Allah ka ji maganan nan. Annabi ce Amr bin Hisham, Aba Jahal, Aba Jahal, ya ce zo. Idan ya ce Allah ce a gaya maka da yau da rana ito a gun Allah duk ɗaya ne, ba sai an kai rana ito ba. Allah ce a shuka dabinan a yanzu, ƙwallayen zai fito yanzu, ya nuna yanzu, a ci shi yanzu. Allah ce ma har magani zai yanzu. Sai ce to zan baka shawara, ka gaya Allah dabino taurin kai ne da shigun fitowa. Ka san ba jahilin jahili ne fa. Ana magana Allah mai kun fa yakunu, ka ji ba? Sai manzo Allah ce a ai ni a gona tuni ma na ga dabinan. Yace tun kai fito, ce ƙwarai, ai na san magana Allah gaskiya ce. Sai ce ga kwallayen. Sai annabi ce a shuka da kanka. Sai ce utubatu irami ana aka yi rami zidim zidim. Sai ɗauko dutse ya juya baya ka annabi gani, ya farfasa ƙwallayen, ya farfasa ƙwallayen, wai dai kasu fito. Sani da yake na karanci ba alfahari ba irin wannan tarihin, da na ji wani magana akan annabi sai ce an tafi, wallahi an samu kuskure malam. Duk wanda bai gane kimar manzon Allah ba, bai gane darajar manzon Allah ba, bai gano albarkan manzon Allah ba, bai gano annabi arziki ba ne, bai gano annabi aminci ba ne, bai gano annabi ni'ima ba ne, bai gano annabi shine a fadar la ilaha illallah nan ba ɗaya ba, wallahi an gama da shi a tafiyar malam. Yayi asara. In dai baka gano to kai asararre ne. Ka ji ba? Yanzu ba ga Abu Jahal ba? Ka duba ba, wai baya ijuya ifaffasa ƙwallayen, wai kan annabi gaji kuma annabi kamar a gaban sa yake fasa. Sai ya ce to in ka gama farfasa juyo. Ijuyo, sai ce zuba su ana zuba a nan. Sai manzo Allah mai ce tura ƙasa, ya ɗauko duwatsu ba me kwan a tura shi akan ƙwallayen, sai ya ɗauko duwatsu isassaka, ibubbuga ibubbuga, i lulluɓe da duwatsu. Sai annabi ce ka gama? Ya ce na gama. Sai ce to Allah na akan wannan ɗan abun ɗan gutsili ne a gunsa. Mai annabi ya sai ya cire mayafinsa sai ya ɗora a kai rawaninsa. Da yaka da hannunsa annabi. Haba! Sai ruwa sha ya ji gun jagab, Allah gafarta mala. Can sai annabi ya da hannunsa akan mayafin. Na rantse da Allah da annabi ya rinka ya tattaba gun kawai sai mayafin ya rinka biyo hannun annabi. Sai ga kaurin dabinan. Dabinan fa itacen ya kauri yanda dabino ike. Annabi yana sama da hannunsa, kaurin dabinan yana binsa. Yana sama sai da ikai can sama har aka ga hannun annabi ya tafi sama, ya tafi sama sai da ikai tsawon dogon dabino. Ala gafarta mala. Can sai annabi ya girgiza rawaninsa sai ya ɗauke gabarin kan dabina. Yana ɗaukewa sai ga dabino ɓula-ɓula sun nuna, ala gafarta mala. Sai annabi ce ina Amr bin Hisham, ga ikon Allah, jama'a fata cika. Kowa kallo yake, ala gafarta mala. Mutane sai ake ce a'a ba a taba ganin haka ba. Wani yin shuka dabino ba shi zai ci shi ba. Ka ji ba? To dan Allah dan annabi wannan hannunsa yake tasarrufi, ai za mu zo hannun annabi kawai za ka ji yadda yake. To dan Allah ka ji wannan. Sai Abu Jahl zai ce to mun gani ya nuna amma kai mana dogo ba za mu iya cira ba, dan gajere muke so. Ka ji ba? Dabinon ma gajere. Annabi ce auye tsawo ce eh. To ai na yi zata kamar yadda kuke son dabino haka. Yace a ai mana gajere wanda za mu yi haka mu cira. La ilaha illallah. Wallahi da annabi damƙi icen dabina haka ya ce to zan yi ƙasa da shi, in ya zo daidai yanda kuke so ku ce ya isa.
Annabi kawai sai ya danna icen dabinan, sai aga yana ƙasa kamar sufurin ka danna shi da hannu, yana ƙasa, yana ƙasa, yana ƙasa, sai da izo tsawon ƙama, tsawon mutum. Sai Abaja ce, yau wato ya isa haka, to ga dabinon nan jama'a fa ta kewa kowa kallo iki dabino bula bula, an rafa ta mala. Dan Allah ka ji maganan nan. A'a, sai Abaja ce, sai annabi ce to cirika ci. Sai Otobata izo zai tsinka, Abaja doke hannunsa ce bari ya fara ci, kar ka ci, in yi zo nan ya tsaya ba mai ci da mashi, Allah ya kashe ka zai. Sai annabi ce a'a, mu'ujiza ba ta kashe mutum, tana zuƙo mutum zuwa abin da ake so ya gane, don ku gane Allah mai girma ne, Allah mai iyawa ne. Duk abin da kuka yi a gun Allah ba wani abu ne. Ai Allah nuna muku ayaye, wannan ayatun ne min ayatullah, aya ce daga ayoyin Allah. Sai ce shi ba zai ci ba. An gane? Sai annabi ce akwai makaho a nan, makaho akamahi, akamahi shine makaho. Ice akwai aka ce akwai wani makaho a nan ba, annabi ce a kira shi. Da ya zo sai ce kana jinjiri aka haife ka ko kuma daga baya ka samu? Ice ni haka aka haife ni, ban san ma mutum ba, sai dai tunda na san ni mutum ne na taba na ji jikina. Kaga ido rahama ne, ido albarka ne. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Shi sa kullum ake so ka kallaci wanda ka fi, kakka kalli wanne ya fi ka, Allah gafarta mala, sai ka ji daɗi a wajen Allah. An gane? Sai annabi ce Aliyu, tsinko dabinan nan guda ɗaya. Aka tsinko, sai ce raba ɗaya biyu, dabinan ƙwaya ɗaya aka raba shi biyu. Sai annabi ce da makawanci, yana ci yana haɗiya ƙif, sai idonsa war dara dara i buɗe a gaban manzo Allah. Sai rungume annabi, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulillahi. Yace annabi Allah, ban taba gani ba, ban taba sanin ya mutum yake ba, yau gashi na ga mutum kuma na ji daɗi, kai na fara kallo. To ya annabin Allah, na yarda da kai, na yarda da Allahnka, amma a roƙan min Allah kan in koma da. Annabi ce a ai tun da ka buɗe ka buɗe kenan, ai ba za ka koma da ba, ko bayan haka ma har ka girma ba za ka makance ba. Ai ka ga yaya albarka ba ta samu ba, daraja ba ta samu ba, rahama ba ta same shi ba. Sai ga wasu makafi guda biyu, su ne makafin da a Maka su uku ne aka buɗan musu ido da wannan dabino na annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam. To kaga a nan yan uwa, ai kaga an dace, an samu albarka ko ba samu albarka ba?
So.
To abin da dama ake buƙata kenan.
No.
Ga idanuwansu ya buɗe, sai wani mutum ya tsallako ce ya annabin Allah, ni na yarda da kai annabin Allah ne, kuma ne imani da Allahnka, kuma na san bar da Allahnka ba mai wannan, ba wanne ya sai shuka dabino a lokaci ɗaya fito a lokacin sai Allahnka, sai kuma kai.
No. No.
Sai ya ce gaskiya ne.
No.
To akwai yar uwata ba ta da lafiya, cikinta ya kumbura, an yi maganin, an yi maganin, an yi maganin, an rasa. Ta ci arzikin ka ya Rasulallah, ka san annabi arziki ne.
Sallallahu. No.
Sai ce Aliyu, tsinko wannan dabinon guda ɗaya.
La ilaha illallah.
Tsinko, sai ce a bata, in ba za ta iya ci ba a dandaka a matsa ruwan a ɗaga bakinta a ɗora mata.
La
Aka tafi, ina zuwa ita ciki ya kumbura him, ‘ya'ya da jikoki sun kewaye, ba su iya maganin ba.
ilaha.
Sai ga magani daga annabi Muhammadu yana zuwa ya ce ku tashi, kai kai ku tashi ku fita, kun sa ta a gaba za ta mutu ko rasa komai.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Ga wannan magani ne a kwankwatsa a matse shi a bata. Sai wani ce ai dabino ne, ce ai ba irin dabino ba ne wannan, dabinon manzan Allah kenan, dabinon annabi kuma dabinon Allah.
La ilaha sallallahu alaihi.
A gaban mu aka yi dabinon, a gaban mu ya fito.
La ilaha. Kayya.
Aka kwankwatsa dabinon aka matse, da aka ɗaga bakinta ta sha, kawai sai ta tashi zaune, ba ta iya tashi zaune kanta.
La ilaha. No. La ilaha.
Sai ta amayo wani abu baki wuli ya rinka malele ko a ƙasa, ashe ɗan aljani ne, kan nasu ne ya zauna mata a ciki.
La ilaha illallah. Ka.
A'a, cikin ta koma kwalab, ta koma yadda take, ta miƙe tsaye, ta kalli wannan aman, wallahi ba za ka ce daga jikin ɗan adam ya fito ba.
La La ilaha.
Ya kusa tulu.
Ka.
Yana girma sai rinka girma, yana faɗi, yana girma, yana faɗi, ya cika gidan fam.
La ilaha illallah.
Wannan mutum ito a guje ya ce annabi lahi, wallahi ta warke kamar ba ta cutar ba, amma ta amayar da wani abu fa, wani baƙin abu ya cika gidan fam, kowa ya fita.
La La ilaha.
Sai annabi ce kannas ɗan shaiɗani ne.
No. La ilaha illallah.
Aliyu ice e ba mu baka magani ya kai musu.
Ka je ka hau saman gidan, ka kallace shi, ka karanta Fatiha da Ayatul Kursiyu.
Na'am.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah Muhammad.
Ka ji masu magani ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Masu magani, ai Alqur'ani shifa'un linnas.
Na'am. Na'am.
Shi Qur'ani waraka ne ga mutane.
La ilaha.
Shi sa in ka ce ba zan rubuta in sha ba, ko ka ce wai ba zan karanta shi in nemi magani ba, ka ce ba, to ai baka fahimci addini ba.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Baka fahimci addinin musulunci ba. Ai addinin musulunci, ka sha Panadol ya ma magani?
Sosai kuwa.
Eh, ka sha kafin lema magani?
Gaskiya ne. Wallahi sosai kuwa.
Ko ba a sha?
Ana sha sosai.
To ba itatuwa ba ne?
Na'am.
Ya aya ta Allah.
Gaskiya ne.
Sai dai Ali manzo Allah ce ka je ka karanta Ayatul Kursi da Fatiha ka tofa. Za ka ji gun yayi ƙara dam, ƙura za ta yi sama, shi kuma zai ƙasa.
Na'am. La ilaha. La ilaha.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kan aje a yi abun fa annabi ya faɗa abun da zai faru.
Sallallahu alaihi wasallama. Kai.
Nabiyun bisiril gaibi qabl kiyanihi.
La ilaha.
Masanin gaibu kan gaibun ta kasance, manzan Allah kenan.
Gaskiya.
Shi kadai ne isan gaibu.
Sallallahu alaihi.
Na rantse da Allah za mu zo kan alƙiyama.
La ilaha.
Kan ta zo sai da ya faɗi tsare-tsarenta.
Ka.
Kuma mamakin da nake, in ka ce bai san gaibu ba, to ai alamomin alƙiyama da ya faɗa ai kafin su zo ya faɗe su.
Ta. Gaskiya ne.
Suna Buhari, suna Muslim, suna Turmuzi, Abu Dawuda, Ibn Majah, suna Nasa'i, Sittisai, duk kowanne ya ka alama alkiyama kaɗan kaɗan da sharharsu.
Ta. Na'am. Na'am.
Annabi ne ya faɗa kafin lokacin in zo, annabi ya faɗi lokacin.
La ilaha illallah.
Ba gaibu ba ne?
Gaskiya ne.
Ha? Abin da za a shekara kaza annabi ya faɗa kan shekarun su zo?
Ha.
To ba annabi ba, tura ma yanzu faɗa suke.
Wallahi tallahi sosai kuwa.
Ba ga shi na faɗa ba sai shekara kaza za a yi kaza, ko ba za faɗa?
Eh. Wallahi ana faɗe sosai.
Malam ka buɗe karatu da Allah.
Allah ƙara lafiya.
Kullum ina cewa ai a rinka buɗe karatu, ka a rinka takure shi.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
To kaga a nan ƴan uwa dan Allah ka duba karatun nan. Sai di Ali tafi, jama'a ta bi tukukuku wai a ga me za a yi.
Na'am. Na'am.
Can an cika, wani akan bishiya, wani akan dutse, wani akan can saman katanga, ga bakin abu ya cika gida, kuma su ma mutanen gida duk kowa ce aljani ne.
Kai.
Sai ga sai di Ali aka ce to annabi ya turo da wani jakada daga gunsa.
Na'am.
Sai dai Ali na zuwa ce ku matsa, aka bubbuɗa sai dai Ali ya hau can sama ya kalli bakin abun aljanin
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. La ilaha illallah.
ya ce Bismillahir rahmanir rahim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, har zuwa ƙarshe.
Na'am kyau. Gaskiya ne.
Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, har zuwa ƙarshe.
Na'am.
Yana gama tub tub tub, sai aka ji dararam,
Na'am. La ilaha. La ilaha illallah wa
gun yayi ƙasa, ƙura ce sama ta turza gudu.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
Na rantse da Allah kowa ya bar garin, sai dai an ne kawai a tsaye a gun, kowa ɗan garin ya bar garin.
Lafiya. Na'am. La ka.
Kana gida ba sai ka burɗaɗa a guje, da ka ce me sai a ce za ka gani.
Kai kai kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sun zata aljanna ya fito, ya fita a guje.
La.
Kuma annabi dama ya ce masa za ka ga ƙura ta sama shi kuma zai ƙasa har abada sai dai tashin alƙiyama.
Na'am. Ka. La ilaha.
Kuma ka ce da 'yan gidan su dawo su zauna a gidan, gidan ba zai taɓa giza ba har abada.
Ka.
Dan Allah badda manzan Allah wa zai ba da wannan maganin?
Sallallahu alaihi wasallam. Likitan likitoci.
Ko akwai shi?
Babu.
To dan Allah dan annabi, wannan annabi ba dole mu riƙe shi ba.
La ilaha. Dole.
Mu al'ummarsa muna jin daɗi, mun samu rahama, mun samu albarka, mun samu daraja, mun samu arziki.
Wallahi tallahi wallahi.
Allah gafarta mala.
La ilaha illallah.
Allah ƙara mana annabi.
Amin shehu. Allah ya lafiya.
Allah ƙara mana abun faɗa na alkhairi akan annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam.
Allah ya ya. Amin sallallahu alaihi wasallam.
Sai dai alito da jama'a da aka zo wannan izo ce ya Rasulullah ai mun ga abubuwa.
Na'am. Na'am. Allah ya lafiya.
Allah ya saka da alkhairi. Ce a ba komai.
Kai.
Wannan dabina annabi alaihi salatu wasalam wani mutum ya tsallako ce annabi lahi wallahi ni addu'a za a yi mun kaya ne ban sai ba, sai annabi ce Aliyu tsanko dabinan ka bai ka sa cikin kayan.
La ilaha. Na'am.
Dabino ala gafarta mala. To yanzu wannan ka kalli dabinan ai ka ga baka da karatu, sai ka kallaci mai dabina.
Kai. Na'am.
Waye shuka shi? Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waye fito da shi a lokacin? Allahu ne. To wannan kullun abun da nake faɗa, in an faɗa annabi ko wani abu na annabi to kalli shi annabi.
Na'am. Gaske.
In ka kalla ka gano girmansa to ka sha, ka huta, to ka ji dalili.
Gaskiya ne. Allah lafiya.
To dan Allah dan annabi masu wannan matsayin Za a kamo su?
Ina.
Za a kai su?
Ina.
Ba za a kai su ba.
Ba za ka yi su ba.
Shi sa komai na manzan Allah daban yake, komai na manzan Allah ya bambanta da na kowa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. La ilaha
Da idawo sai annabi ce da Amr bin Sha Abajal da Utbatu dan Rabi'a da Umayyah dan Rabi'a ce to ya imaninku da Allah, kun ga dai ga makafi sun warke, ga mai cuta ta warke, ga wancan shi kuma da izo sai aka ce isa dabinan a cikin kayan.
Ta. Na'am. Ta. Na'am. Na'am. Ta.
Da ita fi gida da sauri, matarsa tana ce ya ce wallahi magani na karɓo, yanzu za a siya da kayan nan, yanzu za a siya, waje zan fita da su.
La ilaha illallah. Kayya.
Yana fitowa ƙofar gida sai wani ce kai wannan fa, sai ce na sani, na san za a yi haka, annabi annabi ne ya bani, annabi ne ya bani.
Tafa. La ƙara lafiya. La ji gariya.
Aka saye kayan gaba ɗaya, aka tafi da kayan, sai ya manta wannan dabina yana ciki.
La ilaha illallah.
Ije gun mai siyan kaya ce kai kayan akwai kuɗi na a cikin kayan nan.
Kai kai.
Sai ce kuɗi kuma? Ce eh ai na baka. Ce akwai wani abu ya fi kuɗi wannan, jari jari ne a ciki.
Ta. La ilaha illallah. La ƙara lafiya.
Ana na ɗauka sai ga dabino ɗauka ce ai dabino ne, ce ba dabino ba ne, jari ne. Sai ya sa shi a jihunsa.
Ƙara lafiya.
To su sun fahimci annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa idan kullum baka gane annabi ba nake ta faɗa a tafiyar an baka a baya, an gane.
Na'am. La ya baka baya. Na'am.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala. Mu koma kan karatunmu, waɗanda suka kewaye annabi a gun, wallahi duk wanda ya karɓi wannan dabinan wani ma mara lafiya zai kaiwa.
Na'am. Sallallahu.
Akwai wanda izo ina bugun zazzaɓi kif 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 a gu ɗaya, annabi ya hango shi a cikin mayafi sai ya ce wancan ba aka ce ba da lafiya. Sai annabi ce Aliyu ɗauko dabinan nan raba ɗaya biyu ka bashi rabi.
Ka. Kayya.
Wallahi yana ci ya ce hasha, shikenan.
Shikenan. Allah ƙara lafiya.
Atishawa kawai yayi, yana atishawa sai jefar da mayafin, ito a guje riƙe kafar annabi.
Allah ganya. Allah ƙara lafiya. Na'am.
Yace babata ma haka take ya Rasulallah, ya Rasulallah, babata ma ta fi ni bugun zazzaɓin nan, ni na ji an ce ka zo na to kallo shi Allah zai taimake ni in warke.
Ƙara lafiya. Kayya. Na'am.
Sai annabi ce ko ba za ku ba zazzaɓi ba ba?
La ilaha illallah.
Ka san annabi in ya ce ba za ka sake kaza ba, la ilaha illallah, ka sai masu abun fa cuta ba a ce ba za ka yi ta ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Shikenan. La ilaha illallah. Kai.
Dan Allah ka ji wannan karatun.
Wayyo Allah.
Eh, kaga annabi annabi ne, annabin girma, annabin martaba, annabin daraja, annabin arziki, annabin magani, annabin magani kenan.
Annabi annabi ne. La ilaha gaskiya ne shi. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am shi.
Dan Allah ka ji.
Kayya.
Sai me kake so a sai ce zuwa ne karɓa addini, yi musulunta take a nan.
La ilaha.
A ba za a ga ɗaiɗaiku suna ba zai ce dan Allah ku tafi,
A'a.
mu ma da ya mana abun ba mu yadda da shi ba. Sai wani ce to ai ku da mu.
To.
Sai ce rashin kunya za ka ce. Annabi ce a'a, me ne rashin kunya?
To.
Sai ce da Abajal kai da ka faɗa na faɗa rashin kunya kai ce kai ni fa sa'an Hamza ne fa. Ka gane na girba Abbas, ka je ka tambaye shi a gidanku.
Ƙara lafiya. A'a.
Annabi sai ya yi banza da shi.
Na'am.
Kawai sai ga Jibril ya zo, la ilaha illallah, kai wallahi dole mu riƙe annabi kaji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jibril da ya zo me ya ce?
Na'am.
Sai ya ce annabi Allah ya ce a gaida kai, ya ka faɗa ya faɗa, Allah ce za mu dake shi in nitsi a ƙasa.
La ilaha illallah wa rasulullah.
Za mu dake shi in nitsi a ƙasa, shi alƙiyamarsa ta zo, shi Aba Jahal.
Kayya. La ilaha illallah wa rasulullah.
Sai annabi ce to Jibrilu ai haƙuri tukun, ba a sani ba ko gaba, ai haƙuri a ƙyale shi.
Na'am. Kai.
Jibril ai haƙuri a ƙyale shi, a bi Allah haƙuri a ce na gode, ka ji wa annabi Muhammad.
Kai. Sallallahu alaihi wasallam.
Na rantsi da Allah da an Jibril da ke shi ko ta ɗauro daga nan ma zai tafi tas.
Kai. Allahu akbar. Kai.
Wa'a to Jibril da ke ka ba sai ka nutse ba?
Wallahi wallahi.
Wannan fufiken nasa Allah gafarta malam na azurfa ko na dinariya isa ita ke ka ba kuɗuwa za ka yi a ƙasa ba, dukan mala'iku. Yanzu mala'ika Jibril na rantse da Allah in yi doki wannan ƙasa sai ta lotse, sai ya tadda ƙasa ta bakwai wallahi dukansa.
Kai. Kai.
Jibril ba Allah gafarta malam, ka gani?
Kai.
To shi annabi daban baya so a hallaka, baya so a shiga wutar shi annabi.
Na'am.
Shi sa ike tare nan su ike tare, amma ya kamo ka ƙwace har ya gaji ƙyale su.
Kai.
Allah ya ce ka rabu da su, mun kaddara tunda sun ma haka mun kaddara mu ba za mu yi musu afuwa ba. Ka san fa in ka zai kiwo annabi ko na sha faɗa, za ka taka doka Allah, sallah doka Allah ce, sai ka taka ta Allah ya ƙyale ka.
La ilaha. Na'am. Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Azumi ka ɗan laɓe ka abubuwa, Allah in ka tuba Allah ya ƙyale ka.
Allah ƙara lafiya. Gaskiya ne. Na'am.
Zakka kai mata kwange, in ka tuba Allah ya ƙyale ka.
Kai. Na'am.
Haji kai masa kwange, in ka tuba Allah ya ƙyale ka.
Na'am.
Amma ka ga taba annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, na rantse da Allah, Allah baya yafewa.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Allah baya yafewa ka taba masa manzon Allah, Allah ba zai yafe maka ba.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Shi sa kullum muke cewa sai ka taka doka ta Allah, Allah ya yi ma afuwa, ya ƙyale ka, ka sha giya, Ka tuba Allah ya karɓe ka, ka yi zina Allah ya karɓe ka in ka tuba, ka yi sata Allah ya karɓe ka in ka tuba, ka yi luwaɗi in ka tuba Allah ya ƙyale ka, ka gane, ka yi ɓarna duk Allah sai ya ƙyale ka in ka tuba, amma in ka taɓa ƙadarin Annabi Muhammadu, na rantse da zatin Allah, Allah ba zai yafe maka ba.
Gaskiya ne. No. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
In ka ga ya yafe ma sai dai in annabi ka je gunsa ka yi riko da shi, shi kuma in je gun Allah ya ce ina nema ma afuwa, to wallahi sannan za a ƙyale ka.
No. Subhanallah. La ilaha illallah. Kai.
To yanzu annabi ya fati, duk wanda ya taɓa annabi ina gaya muku ƴan uwa, na rantse ma da Allah, Allah ina nan ya tamin ɗinsa, yana nan Allah yana riƙe da shi.
Na. Ba wannan magana. Ba wannan magana. La ilaha illallah.
Ran da ka sake ka koma ga Allah duk daɗewa za ka mutu.
Dole.
Waye kai? Ran da aka ce kirim ka faɗi, in Allah ya damƙe ka a ranar za ka san ina ma Allah bai ƙirƙire ka ba, ina ma tun da kake baka taɓa sukan hulan manzon Allah ba.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa za ka ji wasu aka faɗa annabi, annabin ya faɗi ya faɗu, sai hankalin su ya tashi.
La ilaha illallah.
Ka ji wani bala'i fa, hankalin su ya tashi, su gigice su ɗimauce haka kawai ba.
Na. Ka. Ka.
Annabin rahama, annabin arziki, annabin aminci, annabin daraja, ina ta faɗa.
No. Kai.
In ba a faɗe shi an tsikaru zuciya ka ji daɗi ba, za a faɗa ka ji daɗi.
La.
To su a ba ne suke cewa ba su gane shi ba, to kai ma gashi.
La ilaha illallah. Masifa ta sauka.
Ka ga bala'i da musifa ta saukar wa mutum.
La ilaha illallah.
To ka ji fa haka mutane ƙungiya ƙungiya aka rinka biyo annaba akan wannan mu'jiza dai.
No.
Sai da aka yi kwana 7 ana cin wannan dabinan yana ta waraka.
La ilaha illallah.
Duk mai cutar da izo wallahi ba zai bagun ba sai ta fita.
La ilaha illallah.
Dabino wannan annabi shuka shi a awas, ya fito a awas, aka ci a awas, yayi magani a wannan awas.
Mm. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Kai.
To da Allah annaba shi za mu riƙe ba.
Allah mun gode.
Duk wani abu da za ka riƙe na gaya maka in ba manzon Allah ba ne, na rantse da Allah shirme ka riƙe.
Mm.
To mu koma kan karatunmu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafatu, annabi ya ba shi dama duk wanda kai ke abokinka ko yaranka da iyaye na faɗa ɗazu, in ka musuluntar da ɗaya to ka ‘yanta gaɓaka daga wuta.
Radiyallahu anhu. Mm. No. No. Ta. No.
Abubakar yana zaune kawai sai ga Usman bin Affana, yaron Abubakar Siddiqu ne, ya tura shi kasuwa, to ya dawo daga kasuwa.
No. La ilaha. Ta. No.
Sai ga Abdurrahman bin Aufin, yaron Abubakar Siddiqu ne.
No. No. No.
Sai ga Abu Talha, yaron Abubakar Siddiqu ne.
No.
An gane?
No.
Habbabu ibn Munzir yaron Abubakar Siddiqu ne.
Mm.
Ka gane?
No.
Sai ga su takwas yaransa.
No.
An ga Sa'adu ibn Abi Waqas. Suka zo yaran Abubakar Siddiqu ne a wannan lokacin.
La ilaha.
Suka da su takwas sun ci riba suna ta munna.
Ta. La.
Abubakar ya fito daga gida yana nishaɗi. Asma'u ɗauko shimfiɗa ta shimfiɗa.
Hayya.
Suka ce to mun dawo.
Mm.
Dole kai dariya. Abdul Ka'aba ya ce ba sunana Abdul Ka'aba ba, sunana Abdullahi.
La ilaha illallah. No.
Suka ce canja kai, ce canja ne.
A canja. La ilaha illallah.
Ice kun san dan wajen Abdullahi jikan Hashim? Suka ce ice ya zama Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka ce aukai ma ya zo ma kenan. Yace a ya zo mun.
Mm. Ta.
Kuma tun kan Allah ya aiko shi na yadda da shi, zuciyar nan tawa ta yadda da shi kuma ta karɓe shi kuma i zauna a cikinta.
Mm.
Yanzu duk duniya ba na son kowa kamar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Hayya.
Sai Usman ce to ga cinikin. Zai ce a'a ka tsaya da ciniki, ina nan na samu ribar da ta fita ku.
Ta. Ta. Dole.
Usman ya ce riba? Ya ce ƙwarai kuwa, dama ka je kasuwa?
Mm.
Ya ce a nan ne kasuwanci.
Ta.
Kun san kasuwanci? A ce na samu ribar imani, ba ku da imani, ko kafirai ne.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Na samu musulunci, ba ku da musulunci.
Mm.
Na karɓa addini a hannunsa, ni ba ta kuɗi nake ba tukun, ta imaninku nake.
Na.
Yaya za ku bi ni?
Gaske. Ta.
Usman ya ce a za mu bi ka mana.
La ilaha illallah.
Sai ya ce to kayan raƙumi ne ka taɓa? Ice 100. Ice to ka riƙe na ban maka, kai ma ka je ka lallaɓa wani ka janyo shi zuwa la ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
So muke ai kira a ɓoye, in mun cika mun cika sai mu fito mu ce ga mu.
Mm.
Ka ji fa Abubakar Siddiqu, duk wa'annan raƙumi 80 raƙumi 100 ita tattara su, ice kowa kan ikirga, ni ba na son ku ban kuɗin, kowa na ban masa saboda ƙadarin Annabi Muhammad.
Gaske. Ka. Sallallahu alaihi wasallam.
Ku je a kafa la ilaha illallah. Yanzu kuma ku je gida ku yi wanka, ku zo ku same ni. Kowa je wanka izo, ku sa kaya masu kyau.
Hayya.
Itattara su Abubakar Siddiqu ya ce zan gaya mu kalmar da za ku faɗa, ita annabi gayan.
No.
Ku ce ashadu Suka ce ashhadu Allah ilaha Allah ilaha illallahu illallahu wahdahu wahdahu la sharika lahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu abduhu wa rasuluhu wa rasul sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai mutane suka rinka fitowa aka kewaye ana kallon Abubakar yana musuluntar da Sayyidina Usman bin Affana.
Na'am. Allahu akbar.
Kaji ba yaransa ne, ta hanyar sa suka karɓi la ilaha illallah.
Ka. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce to ku je gida ku yi wanka, ku sa kayan da ba ku da sama da shi.
Ta. Na'am.
Suka je suka yi wanka, suka zo ya ce ina dawakan, kowa ya ɗauko doki, ai kuna dawakai. Suka ɗauko doki ya shiga tsakiya, sai gidan Annabi Muhammad.
Ta. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi yana gida sai ji kwaf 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 kwaf.
Na ƙara lafiya.
Haniniyar doki kenan ala gafarta mala.
Na Shehu.
Ya ji daga nesa Annabi ibuɗe sai ya yaga katanga, sai hango Abubakar da su Usman a tsakiya.
Na ƙara lafiya.
Sai ce to Abubakar ya fara aiki.
Na'am. Gaskiya ne.
Ya ce Khadija, Abubakar fa ina son sa. Ka ji maganan nan dan zatin Allah.
La ilaha illallah.
Aka me Abubakar zai maka kishi?
Magana ta ƙare.
Na ruwanka da shi.
An gama.
Kullum abin da muke gaya mutane, wannan annabi fa isa shi a gaba ce yana son sa.
Gaskiya.
Kaga in ka samu matsala da shi, da annabi ku samu.
Na'am. Wallahi.
Da annabi ku samu wannan matsalar.
Gaskiya ne.
Ka riƙe wannan annabi ya riƙe. Ka riƙe wannan annabi ya riƙe. Ka riƙe wannan annabi ya riƙe.
Na'am.
Ba za ka taɓe ba.
Gaskiya ne.
Annabi ina murna ina cewa Khadija ina son Abubakar. Ta ce gaskiya ne. Ya aka ice wa'annan mutanen da suka taho da shi na san su, kuma na san yaransa ne, kuma sannan musulunci suka zo yi.
Na'am. Ta. Na'am. Alhamdulillah.
Yana zuwa Abubakar sai ya sauka, yi sallama, annabi ya fito.
Na'am.
Duk sai suka tsuguna, sai ya ce duk ku miƙe.
Na'am.
Suka miƙe. Ce Abubakar ya aka yi ce a kamar inda ka ban umarni ko yarana to yarana ne.
Na'am. La ilaha illallah.
Kuma yanzu ina ƙoƙari ma baba da baba za su zo. ‘Ya'yana mata na duk wanda bai yadda kai ba sai dai a rabu da shi.
La ilaha illallah.
Dan Allah ka ji masu abin. Ka gani?
Alhamdulillah. Ya.
Ya ce iyayena za su zo, kuma ‘ya'yana shi ka san Allah ya masa baiwa.
Na'am.
Iyayensa da ‘ya'yansa da matansa kaf sun karɓi la ilaha illallah a gaban Annabi Muhammadu.
Muhammadu Rasulullah. Alhamdulillah.
Ai ka san ya samu nasara.
Da an gama.
Wani sai dai musulunta iyayensu ban ɗari.
Kai.
Annabi ce to Abubakar. Ya ce to ya aka yi? Sai ce a zuwa ne ka ba su musulunci. Ce ba ka ba su ba, ai ɗaya ce in aka yi ta. Ce ya Rasulullahi ba su da kanka.
La ilaha.
Taka za ta fi zama a ƙirjinsu. Annabi ko musuluntar da su.
La ilaha illallah.
Sai annabi ya ce, ya ce Abdullahi, Abubakar ce na wuce, anta atiku minan nari.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Wallahi yanzu kai ka yanta kanka daga wuta Allah, ba kai ba wuta Allah guda bakwan nan.
La ilaha illallah.
Tun a Maka aka ce ma atiku aka samar.
Kai.
Atiku yantacce kenan, wannan ai ataka ne, sai aka ce atiku minan nari.
Kai.
Allah ce ka yanta kanka daga wuta Allahu har abada ba za ta ci ka ba.
Alhamdulillah. La ilaha illallah.
To dan Allah malam, ko laifi Abubakar Siddiqu ya maka, ka kalli laifin?
Ina.
Sai ka kalli lafazin Annabi Muhammadu da shi da yake gaya masa.
Sallallahu alaihi wasallam. Hayya. La ilaha illallah.
An gane? To dan Allah dan Annabi mai wannan matsayin zaka ja da shi?
Ina.
To Abubakar Siddiqu ya ce ya Rasulullahi ba komai, sai ya rinka hawaye.
Wane mutum? Allahu akbar.
Ka san hawayen da ya sai ce ya Rasulullahi na ji daɗi, na ji daɗi, na ji daɗi.
Na'am. Kai.
Sai ya tafi gida yana kuka.
La ilaha illallah.
Matansa suka taso da yayansa. Me kake ku, me ya dame ka? Sai ya ce wallahi rahama ce ta same ni.
Alhamdulillah.
Rahama ce ta same ni. Annabi ya ce ni dan aljanna ne.
Ƙara lafiya.
Ije irin guma dukiya. Yace me amfaninta, an ban aljanna.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Na yadda da Allah, na yadda da aljanna, na yadda da shi.
Kai.
Na ji aljanna a bakinsa. Shi yasa ka ji na ga amma annabi ce ya baka aljanna rungume ta.
Ya alhamdulillah.
Yanzu dai ka farki a ce annabi ya baka aljanna rungume, na rantsi da Allah ta samu.
La ilaha illallah.
To kalli masa Abubakar Siddiq ba.
Gaskiya ne.
Ya rungumo dukiya riki riki sai gashi gun manzo Allah ce Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ce ai wancan ba su kare Abubakar ce Rasulullahi aje.
Kayya.
A aje ya Rasulullahi, a aje ta.
La ilaha.
An gane?
Na.
To Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafa ya shiga kiraye kiraye.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Da ya ganka sai ya ce zo mana.
Kai.
In ka zo sai ya ce gida da abinci ne, ya ce babu, za mu baka abincin shekara 2. Ka san dan gidan Abdullahi ya zama Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Abubakar sai mu bi.
Shikenan. La ilaha illallah.
Sai ya ɗau kuɗi ya rinka raba mutane a ɓoye, ya tara masu imani guda 50.
Kai.
50 Allah gafarta mala.
Ka.
Ya zo ce ya Rasulullahi akwai wanda sun shiga musulunci amma fa su ba za su iya fitowa su yi a fili ba.
Alhamdulillah. Gaskiya ne.
Amma sun yi imani.
Kuma duk an sallame su ma.
La ilaha illallah.
Annabi ce to alhamdulillah Abubakar, alhamdulillah Abubakar, alhamdulillah Abubakar, na gode, na gode. Abubakar zo, izo gaban annabi tsaya. Annabi ɗora hannunsa a kansa ya ce Abubakar, ya ce na'am, ce ne amin, ya ce amin, Allah ya ma albarka, ya ce amin, Allah ya ma albarka, ya ce amin, Allah ya ma albarka, ya ce amin.
Amin. Amin. Amin.
Zai ɗauki hannu sai Jibril ya ɗora hannu akan hannun annabi Muhammad, ga kuma hannun akan Abubakar Siddiq.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Malam, mutane sun tafi, ala gaba ta malam, manya manyan bayan Allah, ya za a kai gaba da wannan Allah ya ƙyale ka?
Ya. Kai, ina.
Ta ina Allah zai ƙyale ka?
Ina. La ilaha illallah.
Ko gaskiya muke gaya mutane, wallahi ni gaskiya nake faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske. La ilaha.
To me na ɓoye ɓoye?
Gaskiya ne.
Eh, ka ji ba?
Na. La ilaha illallah.
Annabi ice ce ne amin, ya ce Allah i maka albarka har so uku.
La ilaha illallah.
Zai ɗauki hannun sai ga Jibril ya ɗora hannunsa akan hannun annabi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Allah ya ce ya ji maganarka. Da ta tafi bata tsaya ko ina ba sai fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ma albarka.
Na.
Bayan taka shi ma Allah da kansa fasinal ya masa wata albarkarsa.
Allahu akbar. Kayya.
An gane?
Na.
Sai ce haka ne Jibrilu.
La ilaha illallah.
Ya ce ya Rasulullahi, ai ka gama, amma ai mana afuwa, mu ma mun san Allah ya ma albarka.
Allah ƙara lafiya.
Da Allah bai dace ba.
Allah, alhamdulillah.
Su Jibrilu ba.
Na. Ya dace wa.
Na taɓa faɗa, in ka kalli Jibrilu ka kalle shi gashi ƙarara, zunubin shekara 80 za a ɗauke maka.
Ka.
To shi kuma zai zo gun annabi ce Rasulullah, ka riga ka samu albarka, ai mana afuwa, mu ma Allah ya masa albarka.
La ilaha.
Ya san tasa bata kai ta manzon Allah ba. Ba shine karatun ba?
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Kai.
To wannan za a kai shi ne?
Na.
To kullum kana abun alheri sai wasu sun saka a gaba.
Na. La ilaha illallah.
Da ka fara abun alheri sai wani kawai idiran maka akan wannan abun alheri.
Gaskiya ne. La ilaha.
To za mu kwana a nan.
Gaskiya ne.
Abubakar yanzu muka fara nasa.
Allah ƙara lafiya.
Za ka ji Abubakar Siddiq, wallahi baka fara jinsa ba.
Alhamdulillah.
Za ka ji matsayinsa a wajen Annabi Muhammadu, da matsayin da Allahu ya bashi, da matsayin da Alƙur'ani da kansa ya kiran Abubakar Siddiq.
Sallallahu alaihi wasallam. Na. Sallallahu alaihi wasallam.
Za ka ji ayoyin kala-kala.
Na.
Shi yasa wanda suke cewa ai ba wali sai ce a'a, ya Allah ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna.
To. Ya
Kace babu, in kace babu kamar ka ce Allah ƙarya yake ba.
La ilaha. La ilaha.
Mutane ku rinka kiyayewa da Allah.
Na.
Ina to ga Qur'ani ya faɗa ka ce ba, in ka ce babu ko ka ce wai ba a ce wani ba.
La ilaha illallah. Labbaik wa sa'alaika.
Yanzu Abubakar ba wali ba ne?
Wali ne.
To ai ba kama sunansa ƙarara a Qur'ani ba, amma an faɗi kama da sunansa.
Gaskiya ne.
Kuma an aya ta sai annabi ce Abubakar wannan fa ayar da kai take.
La ilaha illallah.
Umar ba faɗi sunansa a Qur'ani ba.
Kai.
Aya ta zo annabi ce Umar wannan ayar da kai take.
La ilaha illallah.
Uthman ba faɗi sunansa a Qur'ani ba. Wata za a ce Uthman da kai wannan aya take.
Ka.
Aliyu ba faɗi sunansa a Qur'ani ba. Aya ta zo Allah annabi ce Aliyu wannan aya fa akan ka ta sauka.
La ilaha.
Ba mun yi ma magana a baya ba?
Na sosai kuwa.
Wa yad'imuna ta'aman ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira.
Na gaskiya ne shi.
Ba mun yi ba a baya?
An yi wallahi.
To akan Ali ta sauka da sai da Fadima.
Allahu akbar. Kai.
Amma kaga ba sunansa a jiki.
Babu.
Wayannan ba waliyai ba ne?
Waliye ne.
To su sai su hararo mana na yanzu.
Na.
Jikokin Annabi Muhammadu sai a rinka ganin ba to ba haka ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Ka.
Ka rinka buɗe karatu.
Gaskiya ne.
Yanzu ba ma manya-manyan sahabbai ba, ba manya-manyan wa'annan waliyan ba.
Na.
Na rantse da Allah yanzu wa'annan Yahudan da kake ganin su waliyai ne na Yahudan zamanin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Ha.
Sun ma abin da kai ka san kwakwalwarsu Allah ne ya gyara ta saboda al'umma annabi ne, ko da wuta za su ci.
Gaskiya ne.
An ƙyale su mana aiki gashi nan su ne mana aikin.
Wallahi gaskiya ne. Gaskiya ne. Wallahi haka ne.
Duk ba su suka wannan aikata, ka ji wani na su kansu.
Ina.
Mutane ba ku da fasaha, za mu zo kan wannan
Wallahi tallahi.
technology da biology ke ko da geography.
Allah ƙara lafiya. Na. Na.
Ai ba mu yi zurfi ba, amma da na leƙa na ga da ɗan abu ne na fito.
Allah ƙara lafiya. Allah jikan yaya.
A gani, amma na ɗan lalleka ni ma.
Gaskiya ne. No.
Za ka ji duk wannan abubuwan da ake cewa annaba suna yi, sai ka ga wani ma bai yarda da Allah ba yayi.
To.
To ya za ka yi da shi?
To.
Ba Allah ne ba shi ba?
Gaskiya.
Yana daga cikin al'umma annabi Muhammadu, kuma al'umma annabin za a tashe shi ko bai yarda da annabin ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na. La ilaha.
Mutane mu rinka gyara karatunmu malam.
Gaskiya ne.
Kullum na ga malami da littafi a gaba ya barna sai in ce to wannan littafin wani irin littafi ne, ko ba daidai karatun littafin yake ba.
La ilaha illallah. Ƙara lafiya. Gaskiya ne.
To Allah ka saka da alheri, Allah ka sa mun dace.
Amin yau. Amin.
Farma annabi alaihi salatu wassalam.
Ƙara lafiya.
Allah duk rintsi, duk taɓaɓɓarewa, duk rikicewa, Allah ka ba mu da annabi Muhammadu, da ƙaunar manzon Allah, da jin nauyin annabi, da sanin girman annabi, da sanin ƙadarin annabi alaihi salatu wassalam.
Madina. Allah ji kan yaya. Sallallahu alaihi wasallam. Amin. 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 Amin.
In ka ban mu da annabi ba taɓarɓarewar, ba rikirkicewa, ba rintsin, sumul muke a zuciyarmu.
Na'am. Na'am. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Mai salati ga annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى على محمد.
La ƙara lafiya. La maimaita Madina.
ما شاء الله. آمين.
Kan yaya.
Amin.
Albarka wai sadika. Jagora na masoyan annabi.
Alaihi salatu wassalam.
Ba Kano ba, ba Tirawa ba, ba Najeriya ba, Afirka ba, duk duniya. Naɗin annabi ne, annabi ne yadda Allah ƙara lafiya, Allah maimaita Madina.